Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
An gano gawarwakin shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi da ministan harkokin wajen ƙasar da sauran wasu jami'ai a yau Litinin a wurin da wani jirgin sama ya yi hadari a arewa maso yammacin Iran. An naɗa mataimakin shugaban ƙasar Iran Mohammed Mokhber a matsayin shugaban ƙasa na riko a Iran a yau Litinin bayan mutuwar shugaba Ibrahim Ra'isi a hatsarin jirgin sama. Ƙasar Pakistan ta ayyana kwana ɗaya a matsayin ranar makoki, Lebanon kuma kwanaki 3, yayin da gwamnatocin ƙasashen duniya ke turawa Iran gaisuwar ta'aziyya bisa rasuwar shugaba Ibrahim Ra'isi.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku yi cewa hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da wani shirin samar da abinci da aikin yi ga matasa a jihar Difar Jamhuriyar Nijar.
Kamar irin su kamun kihi, akwai hanyar da za a ce maka yadda za ka yi ma ka keɓe waje ma ka kiwaci wannan kihi. Bayan shi kuma a ɓangaren noma na zamani da sauransu duka.
Gwamnonin yankin arewa maso yammacin Najeriya sun gano cewa haɗe kawunan su wuri ɗaya shine kawai zai fidda al'ummar yankin daga matsalolin da ke addabar su.
Wajibi ne mu tsaya tsayin daka mu ga cewa mun zama tsintsiya maɗaurin kiɗe domin mu duba mu ga me matsalolinmu, mu je mu tsaya mu shugaban ƙasa mu ga cewa duk da ana mana a ƙara yi mana.
Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafe da shirin ilimi na Babangida Jibrin, wanda yau shirin zai tattauna akan yunkurin gwamnatin tarayya na haɓaka sha'anin ilimi a Najeriya. Muna kuma ɗauke da saƙonni da kuma sauraro ka aiko mana, amma yanzu a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. An gano gawarwakin shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdollahian da sauran wasu jami'ai a yau Litinin a wurin da wani jirgin sama mai saukar ungulu ya yi haɗari a arewa maso yammacin Iran, a cewar kafofin yada labaran ƙasar. Masu aikin ceto sun gano tarkacen jirgin ne a yau Litinin, kwana ɗaya bayan da jirgin mai saukar ungulu ya faɗo a kusa da Varzakan a lardin Azerbaijan da ke gabashin ƙasar sakamakon rashin kyan yanayi. Jami'an na Iran suna kan hanyar komawa gida ne, wato kan hanyar komawa gida ne bayan halartar bikin ƙaddamar da wata madatsar ruwa akan iyakar Iran da Azerbaijan. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya sanar da keɓe kwanaki 5 don makoki da alhinin rashin. Cikin kwanaki 50 ake sa ran yin zaɓen sabon shugaban ƙasa a Iran. Ra'isi mai ra'ayin mazan jiya, wanda masu sa ido kan lamura ke gani a matsayin wanda zai gaji Khamenei, a shekarar 2021 aka zaɓe shi. Zaben da aka hana fitattun abokan hamayya tsayawa takara, kuma masu kaɗa kuri'a ba su fita ba sosai. An naɗa mataimakin shugaban ƙasar Iran na farko Muhammad Mokhber a matsayin shugaban ƙasa na riko a Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yau Litinin, bayan mutuwar shugaba Ibrahim Ra'isi a hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu. Mokhber ɗan shekaru 68 galibi ba a san shi ba sosai idan aka kwatanta da sauran 'yan siyasa a Iran. Bisa ga kundin tsarin mulkin ƙasar, mutuwar Ra'isi ta sa yanzu Mokhber ya fito a idon jama'a. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei shine ya sanar da naɗin Mokhber a cikin wani saƙon ta'aziyya da ya tura dangane da mutuwar Ra'isi a hadarin da ya faru a jiya Lahadi. An kuma naɗa mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Ali Bagheri Kani a matsayin muƙaddashin ministan harkokin wajen ƙasar. Duk da cewa ba a san shi ba sosai, Mokhber ya riƙe manyan mukamai a ƙasar, musamman a hukumar ba da agaji ta Iran. Ƙasar Pakistan ta ayyana kwana ɗaya a matsayin ranar makoki, Lebanon kuma kwanaki 3, yayin da gwamnatocin ƙasashen duniya ke turawa Iran gaisuwar ta'aziyya bayan rasuwar shugaba Ibrahim Ra'isi da ministan harkokin wajen ƙasar. Shugaban ƙasar Azerbaijan Ilham Aliyev ya faɗa a yau Litinin cewa ya kaɗi matuƙa da babban rashin da Iran da al'ummarta suka yi. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya shaida ya wato ya yabawa Ra'isi a matsayin jajirtaccen ɗan siyasa. Ra'isi gogaggen ɗan siyasa ne wanda iya tsawon rayuwarsa ya sadaukar da kansa don yi wa ƙasarsa aiki, a cewar Putin. Ya ƙara da cewa a matsayinsa na abokin hulɗar Rasha na gaske, ya ba da gagarumar gudunmuwa wajen bunƙasa dangantakar makwabtaka tsakanin ƙasashensu. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan, bari mu leƙa Jamhuriyar Nijar a jihar Diffa, inda hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, WFP ko kuma PAM a taƙaice, ta ƙaddamar da wani shirin samar da abinci da ma aikin yi ga matasan jihar ta hanyar amfani da fasahohin zamani. Daga jihar ta Difa, wakilin Muryar Amurka Haru Sulai Rashid ya aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Tun bayan barkewar miyagun hare-haren da ƙungiyar Boko Haram da jihar Diffa ta fuskanta a shekarun baya-bayan nan, al'umma da dama ne a jihar ta Difa suka rasa sana'o'insu na yau da kullum. Sanadiyar hakan ne ya sa hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta bulo da wani tsari na kaddamar da wani shiri na samar da abinci da kuma aikin yi ga matasan jihar Diffa ta hanyar amfani da fasahohi na zamani. To ko menene dalilin da ya sanya ƙungiyar WFP ta farfado da wannan tsarin? Abdullahi Ahmadu Adamu shine shugaban cibiyar koyar da ilimin kimiyyar fasaha ta kafar intanet da ƙungiyar WFP ta shimfiɗa a jihar Diffa, ya yi ƙarin bayani a zantawarsa da Muryar Amurka.
A ɓangaren kiwo da noma da kamun kihi duka Difa Allah ya mata albarkan wannan abu. Bayan shi kuma sai Allah ya kawo mana wannan jarraba ta 'yan Boko Haram, sun ka zo sun kawo wani tashin hankali daban wanda diyawa sun rasa gonakinsu, wasu sun rasa sana'arsu da suke ta kamun kihi, wasu kuma sun rasa dabbobinsu, wasu kuma sun rasa sana'arsu da suke ta kasuwancin ma a can inda suke. A cikin irin tallafa musu da ungoyi da ke gare mu anan kamar su PAM wanda suke taimaka musu da abinci. To kama a cikin irin hakan nan ne aka yi tunanin cewa da wannan santarkin nan da aka buɗe zai zama ginshigin kamun hannun wani da zai kama wata sana'a daban. Kamar irin su kamun kihi, akwai hanyar da za a taimaka ma yadda za ka yi ma ka keɓe waje ma ka kiwaci wannan kihi. Bayan shi kuma a ɓangaren noma na zamani da sauransu duka akwai hanyoyin da ake nuna wa mutane da gashi nan duka bidiyoyika ne akwai duk lahirin aikin da ka sanin duniya akwai shi a saman intanet, akwai yanda ake koya shi.
To sai da a wannan karnin da muke ciki matasa na kan gaba da ke yawan amfani da kafofin intanet, yayin da waɗansu ke koyon sana'o'i na zamani har ma da yaɗa manhajojinsu a shafunan sada zumunta don samun kuɗaɗen shiga. Jafar Alto wani matashi ne da ke ɗaukar horo a cibiyar da ke horar da ilimin kimiyyar fasaha ta intanet a jihar Diffa, ya yi ƙarin bayani yana mai cewa.
Akwai sana'o'i da yawa wanda mu matasa mun iya shi, amma da yake babu yadda za mu yi sana'a a yaɗa mana shi a cikin faɗin duniya har ya zamanto waɗansu sun gani sun yi shawon wannan abun. To dalilin wannan intanet, ko da wani irin sana'a ne za mu iya posting ɗin shi ya zamanto kowace duniya, kowace ƙasa za ta san da cikin jihar mu ta Difa akwai abu kaza da ake yi. Yanzu ma a haka akwai masu kere-keren wani ɗinki, sake-sake, kuma muna godiya sosai ga ƙungiyar PAM da ta tallafa ma matasa saboda wa'ansu ma da suke zaman banza su daina.
Ko baya ga al'ummar jihar Diffa, wannan cibiyar na horar da 'yan gudun hijira na cikin gida har ma da na ƙasashen ƙetare wanda ƙalubalen rashin tsaro yasa suka bar matsugunan su na asali don samun mafaka a nan jihar Diffa. Sa'adiya Jibril wata matashiya ce 'yar gudun hijira daga Najeriya da ke zaune a nan jihar Diffa. Ta bayyana kulawar da ta samu game da wannan horon tana mai cewa.
A matsayin mu na 'yan hijira muna goge wannan ƙungiya ta FAM da irin tallafa mana da suka yi, da suka jama a jiki a matsayin mu na wa'anda ba ko 'yan ƙasa ba ka su nuna mana so gaskiya, saboda karatu baya yiwa in ana tsangwamar ka ko ana nuna maka bambanci.
Tsarin da hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta shimfiɗa a jihar Diffa tare da sauran ƙungiyoyi zai taimaka al'ummar jihar Diffa ta hanyar mallakar sana'o'i na zamani da hakan zai nisanci matasan jihar ga zaman kashe wando. Harusula Rashidu, Muryar Amurka, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Rashidu da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da ma dandalin X da Instagram. Yanzu kuma ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya faɗa a yau Litinin cewa Isra'ila ta ƙudiri aniyar faɗaɗa ayyukanta na ƙasa a yankin Rafa da ke kudancin Gaza, yayin da ya gana da Jake Sullivan, mai ba shugaban Amurka shawara kan harkokin tsaro a fadar White House. A cikin wata sanarwa, Gallant ya ce ya shaidawa Sullivan cewa daƙile ƙungiyar Hamas da kuma tabbatar da sako mutanen da har yanzu Hamas ke garkuwa da su a Gaza shine ƙoƙarin da suke yi.
Gallant ya kuma ce shi da Sullivan sun tattauna akan hanyoyin ƙarfafa matsayin Isra'ila a Gabas ta Tsakiya. Sullivan ya gana da Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a jiya Lahadi don tattaunawa akan harin da sojojin Isra'ila za su kai akan Hamas a Gaza, wanda ba zai shafi 'yan rayukan farar hula ba. A yau Litinin sojojin Ukraine sun faɗi cewa sun lalata dukan jiragen sama marasa matuƙi guda 29 da Rasha ta harba a cikin dare. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce an kakkaɓo jiragen ne a yankunan Lviv, Mykolaiv, Odessa da Poltava. Kuma jami'an yankin sun ce ba a samu asarar rai ko wata barna ba. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta lalata jiragen sama marasa matuƙi na Ukraine guda bakwai, ciki har da guda biyar a yankin Belgorod da guda biyu a yankin Kursk. Harin makami mai linzami da Rasha ta kai a jiya Lahadi ya kashe akalla mutane 11 a wani wurin shaƙatawa mai cike da mutane a wajen birnin Kharkiv. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya sake yin kira ga ƙasashen yammacin duniya da su taimakawa ƙasarsa da ƙarin na'urorin kariya ta sama don kare Kharkiv da sauran biranen Ukraine.
A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Gwamnoni da sauran zababbu da masu mukaman gwamnatin tarayya da na jihohi na yankin arewa maso yammacin Najeriya sun ce sun gano haɗewan kawunan su wuri guda ne kawai zai fidda al'ummar yankin daga matsalolin da ke addabar su. Wannan shine matsayi da gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya suka ɗauka a taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a shiyar arewa maso yamma wanda aka yi a jiya Lahadi da yamma. Kamar dai yadda wakilinmu a jihar Kaduna Isa Lawal Ikara ya aiko mana a cikin wannan rahoto.
Taron da ya samu halartar shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya da gwamnoni tsaffi da masu ci a shiyar arewa maso yammacin Najeriya da sauran masu mukamai a gwamnatin tarayyar Najeriya dai. Ya jaddada mubaya'a ne ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu tare da mika buƙatar ganin yankin arewa maso yammacin Najeriya na samun cikakkiyar kulawa. Kamar da yadda gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, wanda kuma shine jagoran jam'iyyar APC a shiyar, ya shaida wa manema labaru jim kaɗan bayan tashi daga taron na jiya Lahadi.
A jam'iyyar mu ta APC mun kafa reshe guda shida, kowane reshe an sa gwamna guda ɗaya ya jagoranci ita jam'iyyar APC a wannan ɓangare. Arewa maso yamma ni aka bani daman shugabanci wannan jam'iyya. To wannan shine mutum na farko da na kira mu duba menene matsalolin mu na nan arewa maso yamma, kuma mu ga yadda za mu yi mu tsaya tsayin daka domin jam'iyyar mu ta APC ta ci gaba da samun nasara. Akwai abubuwa da dama da muka sa a gaba. Wajibi ne mu tsaya tsayin daka mu ga cewa mun zama tsintsiya maɗaurin kiɗe domin mu duba mu ga me matsalolin mu, mu je mu tsaya mu shugaban ƙasa mu ga cewa duk da ana mana a ƙara yi mana.
Honorable Garba Datti Muhammad Babawo shine mataimakin shugaban jam'iyyar APC a arewa maso yammacin Najeriya. Kuma ya ce tun da shiyar ita tafi ba da ƙuri'u mafi rinjaye duk lokacin da aka zo zaɓe, to ya zama dole ne a rinka mika bukatun al'ummar yankin ga gwamnati baki ɗaya.
Wannan yanki na Northwest tun daga 1999 ita ce yanki da tafi kowace yanki ba da ƙuri'a ga duk wanda zai ci shugaban ƙasa. A bisa wannan dalili muka ga ya kamata mu zo mu zauna, irin ƙuri'an da muka bayar, mu ga cewa yankin nan ita ma ta samu wani abu, musamman matsalolin da muke fama da su irin na tsaro da na tattalin arziki da matsaloli na hanyoyi da sauransu.
Maganar matsalar kore-kore da dakatar da 'ya'yan jam'iyya da ake ta faman yi a wasu jihohi kuma na cikin batutuwan da wannan taro na masu ratsaki a jam'iyyar APC ya tattauna. Kuma gwamna Malam Uba Sani ya yi ƙarin haske.
Kora a jam'iyya akwai doka. Idan kana da mukami can kwaloliya kamar da aka ce a yi na fatin, wato shi La Umar Ganduje, kaga wannan ba a bi cikin ka'ida ba. Saboda haka duk abin zaka sai ka nemi amincewar National Working Committee kafin ka yanke hukunci, sai dai ku rubuto, in ba sai da ba bai yiwu ba.
Shi ma dai mataimakin shugaban jam'iyyar APC a arewa maso yammacin Najeriya, Honorable Garba Datti Muhammad, ya ce jam'iyyar APC ta yi wasu sabbin gyare-gyaren da suka haramta kore-kore na kara zube.
Tun bara mun yi gyaran a kundin tsarin mulkin jam'iyya, ba wani ɓangare na jam'iyya da ke da hurumi da zai kori wani. A bare wai ward zaka kori national chairman, ba zai yiwu ba. National Working Committee ne kadai za ta iya.